A'a, mu duk jigidar da muke saida ta, jigida ce da ake sa mata magunguna sosai, wanda kuma malamai suka gama mata aiki, ta kwana da kwanaki a ajiye, ta kwana da kwanaki ana mata abubuwa na asiraru. Domin ita fa mace fa dole fa sai ta tashi a gidanta, sai kin mallaki mai gidanki, sai kin zauna kin girmama kanki, an girmama ki sosai. Saboda magana ki zauna ba a girmama kin nan, ki zauna ki zama koma ba a gidanki, wallahi ban yarda da wannan tsarin ba. To wannan dai jigidan mu ce ta matan aure, ita ma dai yanzu ya rabbal alhamdu wa shukur. Kun san fa ni idan ina promo na dinga gaya muku kenan, ku zo ku siya, ku zo ku siya, saboda da yawan ku kuna cewa wallahi muna son kayanki, kayanki ne na masu kuɗi. Tabbas kayana na masu kuɗi ne, saboda na san ke ma da ke kallo na mai kuɗi ce, dan ko abin ₦10 zaki siya fa sai da kuɗi. Kin ga ku ce ke mai kuɗi ce kenan. Saboda haka Diwa Ultra 85 gidan kamshi gidanku ne ku kaɗai mata ƴan kwalisa. In dai kwalisa kike so, ki gyara kanki, ki san kanki, ki san wace ce ke, to ki zo Diwa Ultra 85 gidan kamshi. Wannan dai ne na Mar'atu Saliha na maganin mata, domin ina ƙara gaya miki, ya kamata fa ki zama Mar'atu Saliha, kuma ki zama ke ce hasken gidanki, kuma ke ce farin cikin mai gida. Ya kamata fa ki tsaya ki gyara gidanki, ki gyara jikinki, ki gyara ko ina, ki zama yar gayu, ki zama mai iya girki, ki zama mai ladabi da biyayya, ki zama gidanki gidan kamshi. Mijinki kafin ya tashi daga bacci, kamshin turaren wutanki ya cika masa gida. Turaren wuta na Diwa Ultra 85 gidan kamshi, turaren wuta designer ya fara cika masa gida. Yana fitowa kuma ya ganki kin ci kwalliya, kin masa girki mai kyau, kuma dama kin shafa humra ki ta Diwa Ultra 85 gidan kamshi, attraction humra ko kuma oil ɗinmu da yake ɗaukan hankali, kin shafa shi, yana kallon ki farin ciki zai zo a ransa. Kuma dama can kin sha kayan matan ki, dama kin yi dai abin da ya kamata. Yawwa my sister, kun san dai duk ba su na muku dogon bayani ba. To wannan set ɗin na Mar'atu Saliha, wannan saba a junun ne. Ina ƙara gaya muku, kayan matan mu kaya ne ingantattu. Karki wasa da wannan dama ta promo. Saba a junun, ana junun yana nufin fa hauka kenan. Kowane guda ɗaya fa kika sha, haukacewa za a yi. To ga sunan kala bakwai, kowanne kuma yana da zaman kansa yake. Za ki iya sha ɗai ɗai, duk wanda kika ga dama ki ɗauka ki sha. Za kuma ki iya ɗiban su kaɗan kaɗan ki haɗe su guri ɗaya.